Alaikum. Yau dai zauren tattaunawa na Nurul Haq News ya kawo muku albishir, wanda za ku ji daga bakin Dr. Abba Albashir.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. ‘Yan uwa, wani al'amari ne ya faru na farin ciki ga dukkanin 'ya'yan wannan gida da masu alfahari da wannan gida da masoyan wannan gida na Nurul Haq News. Wato ɗazu, kamar in ce awa 3 da ta gabata, na samu wani kira daga wani babban shehin malami a wata babbar jami'a a arewacin Najeriya. Jami'ar da take a zirin jami'o'in zango na biyu, wato second generation. Mu dai a arewa irin waɗannan jami'o'i guda uku ne: Jami'ar Bayero ta Kano, Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, sai jami'a ta Maiduguri, sai kuma jami'a ta Jos. Daga arewa waɗannan su ne jami'o'i zango na biyu, ma'ana second generation. Wannan shehin malami ya fito daga ɗaya daga cikin waɗannan jami'o'i guda huɗu da na ambata. Mun yi doguwar tattaunawa tsakaninmu, ya kuma faɗa min cewa haƙiƙanin gaskiya saƙonninmu ba yana tsayawa a canza lissafi da kuma ƙwaƙwalwar iya matasa ba ne kaɗai, har da da yawa daga malaman jami'o'i. Ya ƙara da cewa in taƙaice maka zance, akwai ɗalibai masu karatun digiri na biyu wato masters, da masu karatun digirin digirgir wato PhD, da yawansu bincikensu abin da suke ci da shi research, wanda da yawa daga cikin waɗannan karatuttuka a matakan digiri na ɗaya zuwa na biyu har zuwa na uku, musamman ma daga digiri na biyu zuwa digiri na uku, 75% na wannan karatu bincike ne. Ya ce nau'ikan waɗannan ɗalibai masu karatun digiri na biyu zuwa digiri na uku da yawansu a halin da ake ciki a yanzu sukan canza topic ɗinsu zuwa kan maganar Gabas ta Tsakiya. Al'amarin yanzu har ya je ƙasa ga masu digiri na ɗaya wato undergraduate, ɗaliban tarihi, ɗaliban kimiyyar siyasa wato political science, masu karanta international relation, masu karanta criminology da tsangayar koyon ilimin yarurruka wato linguistics da sauran sassa daban-daban. Matasanmu na yau suna mai da hankalinsu ne kan Gabas ta Tsakiya. Wannan shehin malami ya ce min 80% na ɗaliban da nake jagoranta a class ɗina ko kuma waɗanda nake wa supervision masu karatun digiri na biyu wato masters, wasu sun zaɓi su yi nazarinsu da bincikensu ne akan tushen ta'addanci. Akwai waɗanda ma suka ɗauki cewa za su bincika ko kuma za su yi rubutu akan suwa suke ɗaukar ta'addanci, ɗaukar nauyin ta'addanci. Abin mamaki, waɗannan ɗalibai kowanne sai mu ga ya mai da alƙiblar rubutunsa akan Gabas ta Tsakiya. Malamin ya ce, ɗaya cikin ɗalibaina shi ne ya turo min da wasu daga cikin karatuttukanka, daga nan na gano cewa waɗannan matasa sun samo ideas ne daga gare ka. Kun ga nan gaba kaɗan, labirare da ɗakunan karatun arewacin Najeriya za su cika dam da irin waɗannan bincike, ta yadda yaran baya idan sun zo sun samu ababen karantawa. Mun yi maganganu da shi da yawa gaskiya, wasu maganganun ba su halasta in faɗe su a irin waɗannan guraren ba, amma dai cike suke da ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfafawa. Na zaɓi in sanar da ku wannan ne saboda na san zai faranta muku rai, kuma za ku yi wa Allah godiya domin sakamakon da zai bayyana ba fa ƙarami ba ne. Wannan malami, ko in ce wannan farfesa, daga jami'a ɗaya ne kawai ya fito. Wa yake maganar ragowar jami'o'in Najeriya? Kun ga ba mu san adadin ɗaliban da za su yi wannan karatu ba, ko kuma in ce da za su yi wannan bincike ba. Kuma na sha maimaitawa, wanda duk ya bincike to zai game da gaskiyar lamari. Akwai hasashe mai ƙarfi a cikin wannan al'amari. Goben wannan tafiya mai kyau ce. Wannan yana nuna zuwa gobe za a samu dubun dubatar al'umma daga kowane yanki, daga kowane ɓangare kuma, domin sun gano gaskiya. Kuma waɗannan matasa da za su samo wannan fahimta daga binciken da za su je su yi, su ne kaɗai mafita a tare da mu. Idan Allah ya ba su iko ko jagoranci na al'umma, na tabbata ba za su yi wasa ba. Za su je gurin da wayewarsu. Ina ji a jikina cewa dukkanin 'yan Nurul Haq da wahala a ce akwai wani makirci da za a lulluɓo a zo mana da shi ba mu gane shi ba. Kuma ko da ba mu gane a lokaci guda ba, gaskiyar magana ba zai yi nisa ba, za mu gano shi saboda haɗakar da Allah yi mana kuma fahimtar da Allah ya mana a yanzu. Allah mun gode maka akan wannan. Wannan sauti zai ci gaba da yaɗawa, zai ci gaba da amo, ma'anar da manufar za ta ci gaba da tafiya a da can a zaurika da ɗakunan karatu kowane ɓangare.
Ana ci gaba da watsa manufar tone makircin Yahudawa a cikin wannan addini da kuma munafukansa. Lokacin ne ya zo, kuma wannan shirin Allah ne, ba shirin wani ba ne. A daidai wannan lokaci ina ƙara gode wa Allah, ina kuma gode muku da yadda kuka taimake mu ta kowane ɓangare, kowa da yanki ko kuma ɓangaren da yake ba da gudunmawarsa. Ba zan iya ƙidaya gudunmawar da kowa ya bayar ba. Allah ya fi ni sani, kuma Allah shi ne mai ba da sakamako. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa annabi ya farin ciki da mu. Allah ka ganar da al'umma. Allah ka yi amfani da mu, da harasanmu, da ƙwaƙwalenmu, da motsinmu domin shirya.